Kotu ta bayar da umarnin ƙwace kuɗi da ƙadarori mallakin Emefiele. Abba Kabir Yusuf ya miƙa wa Sarki Sanusi takardar kama aiki. To a rahoto za ku ji cewar
Babban Bankin Najeriya CBN ya soke dukkanin lasisin 'yan canji tare da gindaya wasu tsauraran sharuɗɗa.
Kotu ta tabbatar da nasarar Uzodinma a matsayin gwamnan Imo. A wani rahoton kuma za ku ji cewar cibiyar Dar Al-Andalus Center da ke Kano ta shirya bita wa mutane 50 a jihar Bauchi. A ƙasashen ƙetare kuma za ku ji cewar kotun duniya ta umarci Isra'ila da ta daina kai hari a Gaza nan take. Za ku iya kama mu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, X da kuma WhatsApp. Da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin faɗakarwa, ilmantarwa, haɗi da nishaɗantarwa. Fara'a TV, murmushin alheri. Masu kallo da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin labarun Fara'a TV. Shirin da yake kunshe da labarai haɗe da rahotannin da wasu daga cikin wakilanmu na jihohi suka aiko mana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma jin cikakken shirin tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Wata babbar kotun tarayya da ke zama a birnin Legas ta bayar da umarnin ƙwace kuɗi sama da naira miliyan 800 da kuma wasu ƙadarori waɗanda ke da alaƙa da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele. Mai shari'a Yellim Bogoro ce ta bayar da umarnin a ranar Alhamis bayan buƙatar da lauyar hukumar EFCC Bilkisu Buhari ta shigar. Bayan sauraron ƙorafin da EFCC ta shigar, mai shari'a Bogoro ta ce, "Na saurari bayanin da mai shigar da ƙorafi ta yi kuma na amince. Akwai ƙwararrun hujjoji game da buƙatar da ta gabatar, saboda haka na amince da buƙatar." Kuɗin da kotun ta umarci EFCC ta ƙwace sun kai dalar Amurka miliyan 4,719,054. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya miƙa wa Sarki Muhammadu Sanusi na biyu takardar fara aiki a matsayin Sarkin Kano. Gwamnan ya miƙa masa takardar aikin ne a wani takaitaccen biki da aka gudanar a fadar gwamnatin Kano ranar Juma'a. A jawabinsa na miƙa wa Sanusi takardar kama aiki a ranar Juma'a, gwamnan ya ce ba sabon sarki aka naɗa ba, kujerarsa da ya fice, wato da ya tafi na wucin gadi ne yanzu aka dawo masa da ita. Sanusi ya ci gaba da zama sarkin Kano ne shekara 4 bayan tsohuwar gwamnatin Abdullahi Ganduje ta tuɓe shi a 2020. An tuɓe shi a lokacin da ya je da shekara 6, wato a lokacin da yake da shekara 6 da hawa kan karagar mulki wanda marigayi Sarki Ado Bayero ya bari a shekarar 2014. A lokacin ne gwamnatin Ganduje ta ƙirƙiro tsarin masarautu biyar a jihar, ta kuma naɗa Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin Sarkin Kano. A ranar Alhamis 23 ga watan Mayun 2024, Majalisar Dokokin Kano ta kammala gyaran fuska ga dokar masarautun jihar, inda ta soke dukkan masarautun biyar da aka ƙirƙiro a zamanin Ganduje. A ranar ce Gwamna Abba ya rattaba hannu a bisa dokar, ya kuma ba wa sarakunan masarautun sa'o'i 48 da su fice daga fada. To a rahoto kuma, Babban Bankin Najeriya CBN wato ya soke ɗaukacin lasisin 'yan kasuwar canji tare da sanya musu wasu sharuɗa. Babban bankin ya ɗauki wannan matakin ne biyo bayan wasu sabbin matakai da ya ɗauka akan ayyukan masu hada-hadar canjin kuɗaɗe a ƙasar. Wakilinmu Nura Muhammad ya haɗa mana wannan rahoton.
Babban Bankin Najeriya CBN ya soke dukkanin lasisin 'yan canji tare da gindaya wasu tsauraran sharuɗɗa. Babban Bankin Najeriya na CBN ɗin ya umarci dukkanin hukumomin da ke hada-hadar canjin kuɗi da su sake neman sabon lasisi. An bayyana hakan ne a ranar Laraba biyo bayan wasu sabbin matakai da aka ɗauka a kan ayyukan masu hada-hadar canji mai ɗauke da sa hannun Haruna Mustapha, Daraktan sashen tsare-tsare na kuɗi a bankin, da nufin ɗaga darajar naira. Babban bankin ya umarci masu hada-hadar canjin da su cika ƙa'idojin da aka gindaya musu domin samun lasisin nan da watanni 6 masu zuwa. Dukkanin hukumomin da ke ba da canjin da ke akwai za su sake neman sabon lasisi bisa tsarin kowane nau'in lasisin da suka zuba, kamar yadda aka tanadar a cikin sabbin ƙa'idojin, inji shi. Sabbin ƙa'idojin da aka tsara sun ba da umarnin cewa masu hada-hadar canjin da ke matakin farko su sami mafi ƙarancin jari na naira biliyan 2, yayin da masu mataki na biyu dole ne su sami mafi ƙarancin jarin da ya kai naira miliyan 500. Bugu da ƙari kuma, an ƙayyade kuɗin cike takardun neman lasisin, inda masu matakin farko za su biya naira miliyan 1, yayin da kuma masu mataki na biyu za su biya naira 250,000. Haka kuma, an ƙayyade kuɗin lasisin zuwa naira miliyan 5 ga matakin farko da kuma naira miliyan 2 na mataki na biyu. Bankin ya kuma umarci hukumomi masu ba da canjin da su cika waɗannan buƙatu a cikin watanni 6 masu zuwa. Sabbin ƙa'idojin sun ba da dama ga masu hada-hadar canji na matakin farko da su yi aiki da dukkanin jihohi 36 da babban birnin tarayya Abuja, da kuma buɗe sashen hannun jari a duk faɗin ƙasar tare da amincewar CBN. Dokokin da aka sabunta sun kuma hana masu ba da canjin gudanar da hada-hadar kuɗi daga wasu ƙasashen ƙetare da kuma shiga cikin harkar kuɗaɗen kirifto ba bisa ƙa'ida ba. Sabbin ƙa'idojin sun kawar da wajibcin saka naira miliyan 200 ga masu matakin farko da kuma naira miliyan 50 ga masu lasisin mataki na biyu ga asusun na CBN. Haka kuma, CBN ta cire kuɗaɗen sabunta lasisi na shekara-shekara da ake biya naira miliyan 5 na matakin farko da naira miliyan 1 ga mataki na biyu na lasisin masu hada-hadar canjin kuɗi a Najeriya. Ƙarshen rahoton kenan, Fara'a TV, Nura Muhammad daga Gusau.
Kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen gwamnan jihar Imo ta tabbatar da nasarar Hope Uzodinma a matsayin halattaccen gwamnan jihar. Kotun, wadda ta yanke hukuncin a Abuja, ta yi watsi da ƙorafin jam'iyyar LP da ɗan takararta Athan Achonu da suka shigar da ƙara suna ƙalubalantar nasarar Uzodinma. A hukuncin da alƙalan kotun uku ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Oluyemi Akintan Osadebay suka yanke, sun ce zaɓen da aka yi wa Uzodinma an yi shi ne bisa doron dokar zaɓen ƙasar. Haka kuma kotun ta ce jam'iyyar LP ta gaza tabbatar da hujjoji kan zarge-zargen da ta yi na aringizon ƙuri'u da rashin bin ƙa'idar dokar zaɓen. To a wannan rahoton kuma, cibiyar Dar Al-Andalus Center da ke Kano ta shirya taron bita wa mutane 50 a jihar Bauchi domin bayar da wato domin wayar da kan 'yan jaridu da wakilan addini da na kafafen sadarwar zamani domin rage kaifin addini da aƙida tsakanin mabiya addinai a Najeriya, musamman a shiyar arewa maso gabashin Najeriya da ta yi fama da rigingimun addini da ƙabilanci. Taron na kwanaki 2 an gudanar da shi ne a Destination Bauchi Hotel a ranakun Litinin da Talata. Farfeso Bala Muhammad na tsangayar aikin jarida da ke Jami'ar Bayero a Kano shine ya jagoranci taron bitar. Wakilin mu Mu'azu Harɗawa daga Bauchi ya tattauna da shi, inda ya yi masa ƙarin bayani game da makasudin shirya taron, ga kuma rahoton nasa.
Gani yadda aka yi fama da tashe-tashen hankula na ƙungiyar Boko Haram da kuma wasu kungiyoyi na tsatsauran ra'ayi a shiyar arewa maso gabashin Najeriya, cibiyar Dar Al-Andalus Center mai ofis a birnin Kano ta shirya taro wa 'yan jaridu 50 da shugabannin ƙungiyoyin addini da kuma wakilan cibiyoyin sadarwa na yanar gizo, wato social media, domin wayar da kan jama'a game da yadda za a riƙa magance tsatsauran ra'ayi a tsakanin al'umma. Taron, wanda aka shirya na kwanaki 2 A ranakun Litinin da Talata da suka gabata. Professor Bala Muhammad, tsohon ɗan jarida kuma malami a tsangayar aikin jarida ta Jami'ar Bayero da ke Kano, shine jagoran wannan ƙungiya wanda ya jagoranci taron bitar da aka gudanar da shi a hotel ɗin Destination Bauchi Hotel, inda muka tattauna da Professor Bala Abdullahi Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Bala Muhammad, na koyarwa a Jami'ar Bayero, ni marubuci ne kuma ɗan jarida. Alhamdulillah, yau gashi mun zo Bauchi, wani taro da wata ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Dar Al Andalus Center da ke Kano a ta shirya. Shi wannan taro an shirya shi ne kamar yadda ake shiryawa wasu jihohi na ƙasar nan domin wayar da kan mutane akan abubuwa da yawa wanda 'yan jarida ba sani ba, musamman abubuwan nan da suke faruwa na tsaurin ra'ayi. Kowa ya sani cewa abu ne wanda yake 'yan jarida su yi taimakawa wajen daƙile shi. Saboda haka aka zo yau aka yi magana akan shari'a intelligence, wato ita shari'a musulunci me take nufi ne. Akwai kuma magana humanitarian reporting, akwai peace journalism, sannan akwai abubuwa da yawa da aka zo aka tattauna. Abin da ake so shine 'yan jarida su sami wani abu wanda yake za su yi amfani da shi wajen ilimi. Duk abin da zai dame su, za su iya ba da bayani, kuma za su iya ga littattafai an rarraba wanda suka yi magana akan abubuwan nan da suke faruwa a ko'ina a duniya. Kuma mu nuna wa 'yan jarida cewar wato kamar yadda malamai suke da mumbari suke yin wa'azi, kamar yadda Kiristoci suke da fastoci suke hawa pulpit nasu mumbarin suke wa'azi, to haka ɗan jarida yake da wannan muhimmanci. Mutane da yawa suna ɗaukar labaransu ne ko suna ɗaukar ra'ayoyinsu ne daga wajen 'yan jarida, saboda 'yan jarida su ne opinion molders, su suke faɗin abin da duniya take ciki, kuma a wajen su kake jin abubuwa da ya kamata a ce a dama ka sani. Wato cewar abin da ɗan jarida ya faɗa shi ake tattaunawa. To shine muke so 'yan jarida su zama da cewa za su iya yin wayannan abubuwa ala basiratin, a cikin ilimi, ba za su yi shi wato kawai ya zama na daka ba. Saboda haka humanitarian reporting mun yi bayanin yadda 'yan jarida ba sa ko kuma ba su da iko ko kuma ba su da wayo ko kuma ba su da wato hanya ta nazari su san wato asalin rigima, sai dai su faɗa rigima ta faru, ba wanda yake ba da background information. To irin wannan muke nuna 'yan jarida cewa a je a binciko abubuwan nan. Allah ya kawo ilimi yana nan a internet, kowa ya sani. Ba ilimi a jami'a kawai yake yanzu ba, da polytechnic da college of education da makaranta ba. Internet ɗin nan an kai amfani da ita zaka samu information akan abubuwa da yawa. To saboda haka akwai takarda da Professor Mansur Isa Alwayi akan abubuwan da suke sa su masu tsaurin ra'ayi suke cewa abu kaza haram ne, abu kaza haram ne, su kafarta mutane babu gaira babu dalili, su ce boko haramun, su ce aikin gwamnati haramun ne, ko ma me yake wato wanda yake su ba su yarda da shi ba su ce haramun ne. To su Malam Mansur sun fitar da abubuwa a littafansu wanda yake nuna cewar ai abubuwan nan, har ma wannan magana da ya taba faɗa cewa kamammun Badar lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wayanda aka kamo a Badar aka kawo su Madina, duk wanda yake da ilimi a cikin su aka ce fansar kansa shine ya koya wa yaro dan Madina karatu da rubutu. Shine da Mansur yake tambaya, Professor Mansur ce me za su koya wa wayannan yara? Boko. Saboda me? Saboda ai ba musulmai ba ne ma sam sam sam, saboda za su iya koya musu musulunci ba. Saboda haka suna koya musu ne abin da suka sani na ilimi, wanda yake shine rubutu da karatu, kuma suka koya wa yara, kuma wannan ya zama shine aka fanshe su. Saboda haka ya ce kowane ilimi halak ne in dai zai taimake ka a addinin ka da rayuwarka. To irin wayannan suna aka tattauna yau kwana biyun nan ana yi a nan Bauchi, kuma alhamdulillah dama mun yi irin wannan training din a Yola, mun yi shi a Maiduguri, mun yi shi a Damaturu, mun yi a Gombe. Ina kyau zaton ma saura Taraba wataƙila, amma dukkan North East, domin an mai da hankali ne waɗannan wurare, saboda a nan ne aka fi samun tashin hankali na Boko Haram, ana aka fi samun tashin hankali na tsatsauran ra'ayi, domin a taimaki su 'yan jarida sai su taimaki yara matasa da wa'annan ansoshi don ya zama na cewa an kare su, abin da ake kira inoculation ko vaccination against extremism, saboda ilimi shine maganin komai. Muna godiya ga mutanen Bauchi da suka karɓe mu, kuma muna fatan alheri. Allah ya sake sada mu a wani lokacin. Wassalamu alaikum.
Professor Bala Muhammad kenan na tsangayar aikin jarida da ke Jami'ar Bayero da ke Kano. Mu'az Umar Hardawa.
To a ƙasashen ƙetare kuma, babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya ta umarci Isra'ila da ta ga dakatar da hare-haren da take kaiwa a yankin Rafa na Gaza ba tare da ɓata lokaci ba. Afirka ta Kudu ta wato ita ce ta shigar da ƙarar gaban kotun duniya bisa zargin Isra'ila da take yi wato da take yarjejeniyar kisan kiyashi. Ta ce shiga tsakani na da muhimmanci domin tsiratarwa da kuma kare rayukan Falasɗinawa. Kakakin gwamnatin Isra'ila ya ce babu wani mai iko a doron ƙasa da zai hana ta kare mutanenta da kuma murƙushe Hamas a Gaza. Kotun ICJ dai bata da ikon tursasawa, amma duk wani hukuncin da ta yi da bai yi wa Isra'ila daɗi ba.
Yana da tasiri a idon duniya. To sai mu ce Allah ya kyauta. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni da na shirya shirin na karanto, Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure, nake cewa da ku mu kwana lafiya mu kuma yi hutun ƙarshen mako lafiya. Bisalam.